Yi gaugawa barin wurin. Wuri na farko shine wajen matatsan mai da cewa da Agadem. Duk ma'aikatan da ke wajen, muna kira gare su da su bar wurin. Wuri na biyu shine pipeline waɗanda ke kulawa man da ke gudana zuwa ƙasar waje. Duk masu aiki a wannan wurin su ma su yi niyya su bar wannan wurin. Na uku shine FPS Sokar, shi ma duk masu aiki wannan wurin su yi niyya su bar wannan wurin. Na huɗu shine Gumeri, shi ma duk masu aiki wannan wurin su yi niyya su bar wannan wurin. Na biyar shine Jauro, shi ma duk masu aiki wannan wurin su yi niyya su bar wannan wurin. Na shidda shine Kulele, shi ma duk masu aiki da wannan wurin su yi niyya su bar wannan wurin. Na bakwai shine CPF Malik, su ma duk masu aiki wannan wurin su yi niyya su bar wannan wurin. Na takwas shine matatan mai Soraz da ke ƙasar garin Zandar, shi ma duk masu aiki wannan wurin su yi niyya bar wannan wurin. Ba don komai ba ne muka yi da wannan sanarwa sai don mun gaya muku tahiyar mu ta ƙasa ce, ba mu goyon baya waɗanda ba su ji ba su gani ba abin ya shafe su. Saboda haka ne muka takaita muka hidda wannan sanarwa domin mu yi kira da al'ummar mu ta Nijar da ke waɗannan wuraren da ƙan ƙasashen waje da ke waɗannan wuraren su yi niyyar su fita, domin maganar da mun kai a kan ƙasar China tun da ba su ji ba, to mu kuma ba za mu taɓa fashin kai hare-hare ba. Za mu sanar muku da cewa duka wuraren da kuka ji mun kai, mutanenmu ba su da nisa da su. Kuma in Allah ya yarda, idan ƙasar China ba ta ji abin da muka gayi ba, to mu kuma ba za mu taɓa fasa kan hare-haren da muka gayi ba. Saboda haka muke kira al'ummar Nijar gaba ɗai, ku sani kuma ku yi shaida da irin kiran da mun kai. Waɗannan wurare gaba ɗai mutanenmu ba su da nisa da waɗannan wuraren. Kuma insha Allahu, kamar yadda kun ka gane mu, mu ma muna baya, kuma in Allah ya yarda, nuhinmu za mu je mu tarda su ba da jimawa ba da yardar Ubangiji. Saboda haka muke kira ga al'umma gaba ɗai su ci gaba da ba mu goyon baya, su ci gaba da amincewa da mu domin mu tsaida wannan gwamnati ta zalunci, mu tsaida wannan gwamnati ta ɓarayi da an ka zo an ka shimfiɗa cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda da sanin kanku ne cewa banda sata da handama babu abin da ya kawo su sama wannan. Kuma da yardar Ubangiji, SNL sai mun yi nasara cikin wannan kokowa in Allah ya so ya yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce, yawmal arba'a, Narba, wadda ta yi daidai da 15 ga wata na 5 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan yaro da kuke gani yana ta tatsuniya shine ake ce ma Idrisa Madaki. Yaron nan dai wanda kuka sani yana comedy, ma'ana yana wasan kwaikwayo a cikin jamhuriyar Nijar. Yana ba da dariya, wanda shi kanshi dai abin dariya ne in ka dube shi. To dama ita rayuwa, idan ka ga mutum da motsin kai, ka ga mutum kai ne ba wuri guda yake aje ba, to dama irin wannan shine a sakamakonsa. Shi yasa in ka dubi yanayi na Idrisa Madaki, ka dubi yanayi na Maras Dalili, duka wato mutane na waɗanda suke haka giɗi waɗare kamar ruwan kwano haka, wanda 'yan siyasa sun samu dama suna amfani da su domin ganin sun cimma gurinsu.
Ana fahimta? Wannan yaro Idrisa Madaki, lokacin da aka yi juyin mulki yana daga cikin mutanen da ke goyon bayan CNSP. Ya ba da mubaya'arsa ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Akwai bidiyo su, ku koma ku kalla. To daga baya sai 'yan siyasa suka sami irinsu, domin su irinsu giɗuwar ɗayan na waɗanda ba hankali hankali ishe su ba. Ana amfani da damammaki domin a cimma wani guri. To shi na sai 'yan siyasa suka yi amfani da wannan dama suka hidda shi ya hita tsakanin Libi da Nijar, domin waɗanga ma duwatsu da yake cikinsu, in ka dubi yanayin duwatsun za ka ga duwatsu ne na ɓangaren tsakanin Gatroni da Tijiri. Duk wanda ya taɓa zuwa ɓangaren Libi ko cikin Sahara nan shina ganewa. Kaga ba ma cikin Nijar na yake ba, amma wai shi na ke barazana ga sozawan Nijar. Kai yanzu Madaki, in ba dan da kake mahaukaci ba, in ba dan da kake daƙiƙi ba, in ba dan dai da kake Allah ya hita da baya gare ka ya ɗebe maka albarka. Kai yanzu Nijar kid da kaga ECOWAS ta yi ma barazana ta gaji ta kasa, Amerika ta yi mata barazana ta gaji ta kasa, Faransa ta yi mata barazana ta gaji ta kasa. Yanzu kai da mutum takwas baya gare ka. Kai, na da hankali shine ajiya da jikin ɗan adam gaba ɗaya. Yanzu kai ɗaya da mutum takwas da abba ya gare ka, kuna za ku yi ma Nijar barazana akan su bar amfani da mai na ƙasa wanda Allah ya fitar ma ƙasar Nijar, suka saida ma wanda suka ga dama. Dama abin da abbakin ciki 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka, man ga da an ka saida ma ƙasar China, saboda Nijar za ta samo kuɗin da za ta biyan basussukan da suka taushe ƙasar Nijar da su, kuma Nijar za ta samu ta girka wasu ayyuka wanda za su cisar da 'yan ƙasa gaba da wannan gumi nasu na ƙasar Nijar. To wannan shine a bakin cikin turawan mulkin mallaka, Amerika da Faransa da dukkan azzaluman 'yan siyasa. Allah dai ya tsine muku albarka. Duk wani ɗan siyasa azzalumi wanda yake goyon bayan a cuta ma ƙasar Nijar, Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya walaƙantar da shi. Duk wani ɗan siyasa wanda ke ma Nijar zagon ƙasa daga ɓoye, yana a ɓoye a cikin ƙasar Nijar ko yana a ƙasar waje, yana so ya ga kasawa ƙasar Nijar, Allah ka nuna kasawa a cikin rayuwarsa. Idrisa Madaki, Allah shi ɗebe muku albarka. Idrisa Madaki, Allah ya ƙasƙantar da ku. Idrisa Madaki, Allah ya tozarta ku. Idrisa Madaki, Allah ya ƙasƙantar da rayuwarku kamar yadda kuke mummunar fata ga ƙasar Nijar. Wane ɗan Nijar na wanda zai goyon baya gare ku, ɓartayayyu waɗanda ba su san ciyan kansu ba? Wane ɗan Nijar da wace manufa za a goyon baya gare ku? To Allah dai shi ɗebe muku albarka in ba ku kawo harin da kuka cewa ba. Ɗebabbun albarka kuke, Allah ya ci gaba da ɗebe muku albarka in ba ku kawo harin da kun ce ba. Masakkan banza da ake amfani da ku domin a cutar sa ƙasar ku. Kuna cutar sa mutane da lalakkun magunguna. Wannan huskar ku kenan ta asali, kuma daga yau kun nuna ma duniya cewa jinin ku ya halitta ga Nijar. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Saboda haka jinin ku ya halitta. Duk inda aka ga su Idrisa Madaki, a kamo su, a kashe su, a kace musu hannun dama, a ɗebe ƙawa hauni, a bar su ga rana, a sassoke musu idanu su mutu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma 'yan ta'adda waɗanda suka zalunci addinin musulunci, suka zalunci al'umman musulmi. A kace hannun dama, a kace ƙawa hauni, a bar ku ga rana, a sassoke muku idanu sai kun mutu. Hey! Saboda ka Allah muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka waɗanda ‘yan an roƙe ka kana karɓa, Allah ka ƙasƙantar da waɗannan yara. Allah ka tozarta waɗannan yara. Allah ka haɗa su da sozawanmu su darkake su darkakewa. Allah ka haɗa su da sozawanmu su darkake su darkakewa. Allah ka haɗa waɗannan Idrisa Madaki da shi da dukkan jama'a shi da sozawanmu su darkake su darkakewa. Allah ka tsine musu albarka, Allah ka kaskantar da su yadda suka bada baya ga ƙasar Nijar. Allah ka walakantar da su, Allah ka tozartar da su. Bi rahmatika ya arhamur rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.